Ba suna sani. To kuma abinda muke cewa shine dukan wani abu da aka ruwaito shi da salsala sahihiya ingantacciya, waɗannan mutanen suka ruwaito, babu wata illa da aka samu ta cewa an gane wani yayi kuskure kaza, ba a samu wannan ba. Kawai haka kawai wai mutum ya ce ai ba zai yarda cewa annabi ya faɗa ba, ko ba zai rantse cewa annabi ya faɗa ba. Dan me ba za ka rantse ba? Ni zan rantse.
In dai da gaske ake wannan sunnar, to muna sa dan gwada mu gani dan mu tabbata da gaske ne. Kuma yana Buhari yana Muslim. In ka yadda wannan ƙarya ne, to shikenan, yanzu mun zo mun haɗu da kai. Duba 4000 a Buhari, 588 Buhari, 1453 Muslim. Batar Buhari nisfal hadis, Buhari bai iya kawo ƙarshen hadisin ba, ka adati kamar da ya saba, fi ma ta'allaqu bis sahaba, abin da ya shafi sahabbai ya datse, da kan annabi ne zai kawo. Walakin na musliman atamu, Muslim shi ya kawo shi ciki. Yace haddathana Amr ibn Naqid wa ibn Abi Umar qala haddathana Sufyan ibn Uyayna an Abdurrahman ibn Qasim an Abi an Aisha qalat, Aisha ta ce qalat ja'at Sahalatu ibn Suhail ila an-nabi. Sahalatu as-Suhail ta zo gun annabi, fa qalat ya Rasulullah, ta ce ya ma'aikin Allah, inni ara fi waji Huzaifata min dukhul Salim, ina ganin damuwa a fuskar Abu Huzaifa, fi waje Abi Huzaifa, shigar Salim ibn Abi Ma'aqil gunsa guna, in ya shigo na ganin ransa baya so. Inna Saliman qad balaga ma yablughu rijal, domin shi wannan yaro Salim ibn Ma'aqil su suka rene shi yana ƙarami. Tace to yanzu ya girma, ya kai matsayin manya, wa kala ma aqalu, duk abin da manya suka sani ya san shi. Wannan wala yadkhulu alaina, ya yana kuma shigo mana gida, a wata riwayar gidan kuma kuntatacce ne. Wa fi riwayati law inna saliman ma'ana fi baitina, muna zaune da shi gida guda, wa qad balaga ma yablughu rijal wa alima ma ya'lamu rijal. Me amsar wai annabi a wannan riwayar? Sai annabi ce ardihi tahrumi alaihi wa zahabu alladhi fi nafsi Abi Huzaifata, ba shi nonon ki ya sha sai ki zama haran gare shi, wannan damuwar da mijinki yake ta shigar sabunki za ta gushe. Qalat Sahalatu Suhailu ta ce wa kaifa urdi'u wa rajulun kabir, ya Rasulullah zan bashi nono bayan mutum ya girma, yaro ya zama babban mutum. A wani lafazin wa qad tala'at liyatuhu ko wa huwa zuliya, yanzu fa gemu ne da shi. Fatabassama Rasulullah, sai annabi ya murmushi. Wani lafazin fa dhahika Rasulullah, sai annabi ya fashe da dariya. Wa qala alimtu annahu rajulun kabir, ce na san babba ne, na san babba ne shi. Wa qalat ni, sai ce na san babba ne. Sai ce ne sai aka ce wa qalat inni ardatu fa sahaba allazi fi nafsi Abi Huzaifa, tazo ta ce na je na bashi ya sha, kuma abin da yake cikin mijin nawa na damuwa ya gushi, yanzu ya daina damuwar. Ku je fa shiga yake yi kawai yake samun damuwa, sai kuma aka ce cire mama ya bashi, ta cire mama ta bashi. La haula wala quwwata. Kuna ganin ga muku sun mai da gida na maguzawa ne. Dan da nake tambayar malamai, kun yarda da wannan abu? Yanzu a cikin malamai akwai wanda zai yarda a muridansa wani ya tafi maman matarsa domin ya gusar da haramcin da yake halaccin da yake tsakani? Muna tambaya na Ahlus sunna. A ya kamata lalle a gwada, ya kamata. Muna jiran inda wanda zai bonanza. Na dalili yake, ni dan dalili ne, ba dan sunna ba ne, ba dan shi'a ba ne, ni dan dalili ne. Ina gaskiya take, ina shirya take, ina tsira yake, nan nake. Ba na tare da sunna kan magana shahid da ƙato. Buhari ya rawaito ban yadda ba, ƙarya ne. Muslim ya rawaito ƙarya ne. Cewa annabi ya ce mace ta kama mamata ba wa ƙato ya tsotsa ya zama ɗanta. To shi kenan aje a ba su a tsotsa magani, in bai zama ɗanta ba zai zama mijinta. Musamman za a zamanin nan matasa suka ji wannan an banu, billahi lazi la ilaha an banu, an banu. Kuma ba su ahli sunan da gaske suke su fito su yi wannan kiran.
Kafin shekara duk a cika gidajensu da 'ya'yan shege. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kuma yana Buhari, yana Muslim. In ka yadda wannan ƙarya ne, to shikenan, yanzu mun zo mun haɗu da kai. A tsaya a ba hankali, duk abin da yake ciki sayi ne, ƙarya ne.